السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 23 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 ne ko? Bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 25 ga watan 11 na shekara ta 2024 miladiya. Ci gaba da gabatar da darasinmu na littafin Hallil Masail fi sharhi Muktasar al-Akhdari bid-Dala'il, wanda yake gudana a majalisin Umar bin Al-Khattab da yake garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa a Nigeria. Karatun da ya wuce mun tsaya a kan wato mantuwar liman ko kuma mantuwar mamu tana kan liman. A wannan muka yi darasi. Ma'ana dai muna cikin babin rafkanuwa a cikin wannan littafi mai albarka. To a yau kuma gaɓar da za mu tashi shine wa man ja'athu aqrabun, ko? Wa man ja'athu aqrabun aw hayyatun faqatalaha fala shay'a alaihi. Duk wanda yana yin sallah sai kunama ta zo ta ko macijiya, to idan ya kashe ta ba komai a gare shi, ko da yana cikin sallah ne. Ma'ana kana cikin sallah sai ka ga maciji ko ka ga kunama, to ba tsayawa za ka yi kai gasa keke wai kai a taƙawa hahuna ba ta zo ta cimma, a'a, ɗauki madoki kana cikin sallar ka kwaɗe ta. Eh, illa an ya tsula fi'iluhu aw yastadbira al-qibla, sai dai idan wajen sha'anin kashe kunama ko macijin wato aikin ya tsawaita, ko kuma ta kai ta kawo har an kaucewa alƙibla. To malam ya ce fa innahu yaqta'u, to wannan kuma sai mutum ya yanke sallar kawai, ya shagaltu wajen kashe kunama da maciji. Wa man shakka, wanda kuma yake kokonto, hal huwa fil wutri aw fi saniyati shaf'i, yana kokonto shin sallan nan da yake yi wutiri yayi ko kuma yayi tabi ne wacce za ta zamto shafa'i. Ma'ana yana tunanin raka'a ɗaya yayi ko biyu, ko yana tunanin raka'a uku yayi ko huɗu. To malam ya ce ja'alaha thaniyata shaf'i, ya maida ita ta zamto guda biyu, ta zama shafa'i kenan. Duk abin da yake guda biyu shine shafa'i. Wa sajada ba'da salami thumma autara, sannan sai ya sujada ba'di, sannan kuma ya zo ya wutarin. Wannan ana magana akan shafa'i da wutiri kenan. Malam ya ce wa man takallama baina shafa'i wal wutri sahiyan, wanda ya yi magana tsakankanin shafa'i da wutiri saboda mantuwa, fala shay'a alaihi, ba komai a gare shi in dai maganar mantuwa ce kai, in dai mantuwa ce ta sa kai zancen. Wa in kana amidan, in kuma da ganganye wannan magana, kuriha, Wala shay'a alaihi, an karhanta yin hakan amma ba komai a gare shi, saboda ai sunna ce. Da ta farilla ce, idan mutum ya zance a sallar farilla to sallarsa ta ɓaci. Amma idan sallah ta nafila ce mutum ya zance, wannan sallar tana nan, amma kuma makaruhi ne, an kyamaci yin hakan, bai kamata yake yi ba. Malam ya ce ya'ani anna man ja'ahu shay'un min hawamil ardi, duk lokacin da wani abu wanda yake yawo a doron ƙasa ya zo masa, ka aqrabin wa hayyatin, kamar kunama ko maciji, fashtaghala bi qatlihi, ya shagaltu ko kuma ya shagaltu, jumla ce kabariya ko insha'iyya. Fashtagala bi qatlihi, ya shagaltu da kashe ta, ko kuma fashtagala bi qatlihi, lalle ya shagaltu wajen kashe ta ko ya shagaltu wajen kashe ta, aka ce fala shay'a alaihi, to ba komai a gare shi. Malam yakthur minhu hadha al-ishtighal wa yujawiz al-hadda, matakar wannan sha'ani na kashe maciji ko kunama bai shagaltar da shi da yawa ga sallar ba, sannan bai ƙetare iyaka ba a sha'anin kashe kunama ko maciji. Matuƙar bai ƙetare iyaka ba, daɗewa ta yi yawa kenan. Au yastalzimal istidbar al-qibla, ko kuma wannan sha'ani na kisan maciji ko kunama ya kai ta kawo ya wajabta masa dole sai ya kauce wa alƙibla. To malam ya ce fa in hasala wahidun minhuma qada as-salata wa a'adaha. In ɗayan biyun wannan abin ya faru, daɗewa wajen kashe kunama ko maciji, ko kuma saboda ko kuma ba a daɗe ba amma kuma ana farawa macijin ya fita ya zirr, kai ma ka bi shi har ka kauce wa alƙibla, to za a yanke wannan sallar da ake yi ne a fasa ta, sannan kuma bayan an kashe macijin ko kunamar a dawo a yi wata. Malam ya ce wala aslu fi hadha, asalin faruwar wannan dalilin da yasa aka ce haka, hadithu Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, shine hadithin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce uqtulul aswadaini fi sala, ku kashe baƙaƙen mugwaye guda biyu a sallah. Baƙaƙen mugwaye guda biyu, ko kuna sallah in kuka gansu ku kashe su. Annabi ya ce alhayyata wal aqraba, macijiya da kuma kunama. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Hibban wa lahu shawahid. Malamai na hadisi manya-manyan nan guda huɗu su suka fitar da wannan hadisi, sannan kuma Ibn Hibban a cikinsu an ce hadisin yana da shaidu da dalilai da yawa. To wannan shine hukuncin idan ka ga wani abu da zai cutar da kai a sallah, ko da wajen kashe hidin in dai bai zamto an daɗe ba, sannan kuma wajen kashe abin bai sa an juya alƙibla ba, to babu komai ga mai sallah. Ma'ana kenan ko sallah kake hegacin naka a daidai inda zaka saka goshinka, ka zo zaka yi sujjada hegacin naka, to zaka iya sa hannu ka murtsike, saboda kada ka dasa goshi kuma ya ɗora maka ƙari, kaga sai ka ji baka nutsu ba. Ko kuma ka zo kana cikin sallah gahi ka sa goshinka ƙar kuma ka gano kunama, to kawai yi ƙoƙari ka jawo ɗan wani abun ka doke. Duk da mu yanzu muna sallah ma muna aje ɗan wani madoki ne a kusa da mu. Masallatanmu na yanzu da suka zama na 'yan gayu ba kasafai za ka samu madokai ba sosai, sai dai tsintsiya. Babu wani sanda ko barandami a masallaci. Ya kamata kuma a ke ɗan ajewa sanda ko ɗan katako ma, saboda ko za a iya samun wani mugun ya shigo.
Kuma da ke kaga nan ya yi maƙotaka da daji, kuma za a iya samun wata dabbar irin su kunamar ko macijin, wata ran ya samu ƙofa ya ce zai shigo. Wai aka ce wani malami an zo da asuba, ana yin sallar asuba, ya zo yake karanta suratul Ɗaha, kawai ya karanto ƙala alƙiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Annabi Musa ne da Allah ya ce zai aike shi gurin Fir'auna, sai ga sanda a hannun Annabi Musa. Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wai menene a hannunka ne na dama? Qala, hay Annabi Musa ce, hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina jinginuwa da ita, wa ahushu biha ala ghanami, sannan ina koro dabbobina da ita, waliya fiha ma'arib ukra, sannan kai tana min amfaninnika daban-daban. Allah sai ya ce qala alqiha ya Musa, ya kai Musa ka jefar da wannan sanda. Fa alqaha, lokacin da ya jefar da ita, fa idha hiya hayyatun tas'a, ga mucijiya tana ta tafiya, tana jan ciki a gaba. To shi ma malamin ya zo, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, kuma kawai sai suka haɗa ido da bukatan kumurcin muciji a masallaci. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, aya da take gaba shine qala kuzha wala takab. Allah ya ce da Annabi Musa, kama ta kar ka ji tsoro. To shine shi malamin yana cikin haka, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, ya ga maciji ya fasa kai, ya dinga maimaita wannan fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a, fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a. Su alaramomi na baya ji suke tilawa ta ƙwace. Kawai sai wani ya ce qala kuzha wala takab, ya ce yawwa, sai ya juyo jahi ya ce maza ga ta nan, kuzha, kamata kai, kuzha wala takab din. Aka ga kumurcin mursiƙeƙen maciji, kaga dole a baje a tsaya a yi ƙoƙarin kashe shi. Kisa daga Shak Kabiru Haruna Gombe kenan. Malam ya ce wa anna man shakka hal huwa al-wutru aw thaniyatu shafa'i, duk wanda ya kokonto hal shin huwa al-wutru, wutri yake yi, aw thaniyatu shafa'i, ko raka'a ta biyu ce ta cikin shafa'i din, yana kokonto cewa wutri yake yi ko kuma a cikin shafa'in ne yake yin raka'an nan ta biyu. Ine malam ya ce falyaj'alha thaniyata shafa'i, kawai he mai ita ce kawai wannan shafa'i ne nake yi, wannan ta biyun ce. Wa yasjudu ba'da salami li ihtimali ziyada, kawai he ya sujada ba'di saboda ya ɗauki ƙarin, kawai ya zamto ya yadda ya ƙara. Ala qa'idatil bina'i ala al-yaqin inda shakki, akan ka gina akan ka'idar, wato ka gina abinka akan yaqini in kana kokonto. Fi adadi raka'at, a cikin adadin raka'o'in da aka yi ƙarin. Li hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi kokonto a cikin sallarsa, falyataharra sawaba, to yayi kirda dan abin da yake daidai, falyutimma alaihi thumma yasjudu sajdataini, in ya cika daga nan kuma sai ya sujada guda biyu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya aka ce ta Bukhari kenan, falyutimma thumma yusallim thumma yasjud, ya cika sallarsa sannan kuma ya sallama sannan kuma ya sujada, ma'ana ba'da salami kenan, ya sujada ba'adi. A duk lokacin da ka zo ka kana sallah kake kokwanton cewa bi kai ko uku, to ka batta a matsayin bi kai, za ka fi hankalinka zai fi kwantawa. In ka yadda bi kai, kaga za ka ƙaro biyu in mai huɗu ce. In ka yadda bi kai, za ka ƙaro ɗaya in mai uku ce. Amma in ka ce ukun nan kai ka ƙaro ɗaya, to za ka fice daga sallar ne kana ta kokwanto cewa anya fa haka abin yake, to za ka ga heka waye gari sallar taka kuma babu ita. Wal hadith Abdullahi bin Ja'far marfu'an, hadisin Abdullahi dan Ja'far wanda yake kai tsaye daga annabi yaji, ya ce man shakka fi salatihi, duk wanda ya kokonto a cikin sallarsa, falyasjud sajadataini ba'da salami.
Sai ya sujjada ba'adi guda biyu, bayan ya sallama sai ya sujjada guda biyu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Nasa'i. Wal hadith Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri isnaini salla am salasan. Idan ɗayan ku yayi kokonto, yana shakku a cikin sallan nan, shin yi ya manta bai sani ba biye ko uku, sai aka ce falyulghi shakka, ya jefar da kokonto, wal yubni ala al-yaqini, ya gina sallarsa akan tabbas. Yana kokwanton uku yayi ko biyu, to ya jefar da ɗayar kawai, ya zamto ya ce kawai biyu yayi. Sannan kuma in ya idar ya sujjada ba'di. Malam ya ce wa anna man takallama sahiyan bayna shafa'i wal wutri fala shay'a alaihi wa in ta'ammadahu makruhan. In mutum yayi magana ba samantuwa a shafa'i da wutri, ba komai a gare shi. Idan kuma da gangan yayi wannan maganar, to makaruhi ne, ana kyamar hakan, amma sallarsa tana nan. Malam ya ce sai gaba ta gaba ya ce ƙala rahimahullah, malam mai halari ya faɗa ya ce wal masbuqu, masabuki, ma'ana wanda ya rasa wani ɓangare na sallah shi ne masabuki. In adaraka ma'al imami aƙalla min raka'atin fala yasjud ma'ahu la qabliyan wala ba'diyan. Kace lalle masabuki in dai bai samu raka'a mafi karanci ko da ɗaya ce ba tare da liman, to fahi babu sujjada ba'adi ko qabali a kansa in su liman sun yi za su yi, domin shi bai samu ko ɗaya ba dama. Ya zo ya tarar an yi sallama, ya tada tasa sallar, kuma a sallar an yi ƙabali da ba'adi, ko kuma an yi ba'adi, ya samu zaman tahiya. To amma bayan an yi sallama an yi ba'adi, to hi fa in ya ciko sallah ba zai wannan ba'adin ba. Sai dai idan ya samu sallah ko da raka'a ɗaya ne a cikin sauran sallolin, ba'adi ta kama liman, to idan aka yi sallama aka yi ba'adi, kaga tahi zai ciko. To in ya gama cikowar hima zai wannan ba'adin, tunda ya samu wani kaso na cikin wannan sallar, kamar yadda bayanin zai zo a nan gaba. Fa in sajada ma'ahu batalat salatuhu, in ko yayi sujjada tare da liman bayan bai samu ko raka'a ɗaya ba, to sallarsa ta ɓaci. Wa in adaraka raka'atan kamilatan, amma idan ya riski raka'a guda cikakkiya, aw akthara, ko sama da haka, sajada ma'ahu alqabli, sannan kuma zai iya yin sujjada qabali tare da shi. Wa akhara al-ba'di, zai jirkinta ba'din hatta yutimma salatahu, har sai ya cika hita sallar in ya ciko. Fa yasjudu ba'da salamihi, sannan ya sujjada bayan yayi tasa sallama. Fa in sajada ma al-imami amidan, in kuwa ya sake bayan hi yana da ciko, ya yi sujjada tare da liman da gangan da ganganci, wai bare ya rage in yayi liman ya sallama, a bayan liman ya sallama hi ma ya sallamar kuma ya sujjada tare da hi da gangan, batalat salatu, malam sai sallarsa ta ɓaci. Ina ba ta an fahimta. Mutum ne ya zo ya samu raka'a biyu, amma a cikin wannan sallar akwai za a yi sujjada ba'adi, a ba'adi wacce sai an yi sallama daga sallah. To bayan an yi sallama ya ga sun ce Allahu akbar, sun juya suna kabbara, kawai hima he bi su yayi wannan sujjadar, to sallarsa ta ɓaci. Abinda zai yi kawai zai tahi ya ƙyale su su yi sujjadarsa ta ba'adi tunda sun yi sallama su, shi kuma ya tahi ya ciko sallarsa, raka'a biyu ake bin sa, ɗaya ce, in ya gama hima in ya sallama ya tasa ba'adin, shi ne abin da zai. Amma in ƙabali ce wata dama tun kafin a yi sallama ake yin ta, kuma hima a cikin sallan nan yake, to kawai he bi su a yi wannan ƙabalin da shi. Kaga in ya tahi ya ciko kawai sallama zai hima. Saboda haka fa in kana sahiyan, in kuma bisa mantuwa ya bi aka yi wannan sujada da hi, sajada ba'da salami, zai yi ba'da dai. Malam ya ce wa idza sahal masabuqu, Ba'da salamil imam, idan masabuki ya manta bayan liman ya yi sallama, to idan ya mantuwa, fa huwa kal musalli wahdahu, to kamar wanda yake sallahi kadai ne. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine, kai ne ka zo ka samu wasu raka'o'i daga cikin raka'o'in sallah, amma su liman da sauran jama'a ba wata mantuwa da suka yi, sai kai da ka tahi ciko, za ka ciko a nan kai rafkanuwarka, to kar ka ce liman ya ɗauke maka don ka samu jam'i tare da shi, bai ɗauke ma ba. Yayin da mutum ya tashi ke ciko sallah, duk abin da ya faru a sallan nan kamar wanda ya fara sallah shi kaɗai ne, wannan abin yana kansa, shi zai rama kayansa. Malam ya ce wa in tarattaba alal masbuqi ba'di min jihati imamihi wa qabaliyun min jihati nafsihi ajaza athu al-qabli. Idan kuma aka samu wato haɗuwa ya tattara hukunci guda biyu ya faru akan masabuki. Hukunci na farko ba'adi ce take kansa, amma wannan ba'adin ta ɓangaren liman ce ta same yana bin liman, ko kuma kafin ya zo ya samu raka'a dai a cikin wannan sallar da liman yake ja da sauran mamu, to amma a ciki liman ya yi wata rafkanuwar da ba'adi za a yi. Shi kuma hima mamun yayin da ya zo rama sallar, sai ya zamto a cikin wannan sallar da yake yi, shi ma wani hukunci ya kama shi wanda shi kuma ba'adi zai yi, a ƙabali zai yi. To shi ne malam ya ce ajaza'ahul qabali, wannan ƙabalin tasan da zai ita kaɗai ta wanke waccan ba'adi ɗin. Eh, ma'ana kenan abin da ake nufi, liman zai yi ba'adi, kai kuma za ka yi ƙabali. To yayin da liman ya sallama suke yin tasu ba'adin, to kai kuma ka tahi ka ciko sallar ka, kafin kai sallama za ka yi sujjadar ka guda biyu, kenan ta wadatar. Ko kuma da a ce kai ba'adi ce a kanka, shi kuma liman yana da ƙabali, to idan yi wannan ƙabali ɗin kenan ta wadatar muku. Amma idan ya sallama kai kuma ka ta kake cikowa, wannan ba'adin ta kama ka a wannan lokacin, to kaman kai kaɗai kake sallah, kai za ka yi sujjadar ka. Malam ya ce ya'ani annal masbuqa, lalle abin da ake nufi a wannan bayani hi masabuki, ma'ana wanda ya rasa wani ɓangare na sallah, in lam yudriki ma'a imamihi raka'atan kamilatan, in bai samu cikakkiyar raka'a tare da limamin sa ba, la yansahibu alaihi hukumul jama'a, ba zai wato abokance su da hukuncin jam'i ba, zai abokanci waɗannan mamu da hukuncin wannan jam'in ba, domin hi bai samu ko ɗaya ba a ciki. Wala yadkhulu ma'al jama'a fi ma tarattaba alaiha min sujudin qabliyin aw ba'diyin, ba zai shiga cikin jama'a cikin hukuncin da ya faru a kansu na qabali ko ba'dihi ma ce zai ba. Saboda me? Li adami idrakihi muqtabahu, saboda ai saboda rahin riskar asalin abin da ake buƙata ba, bai riski asalin abin da ake so ba, bai riski ko da raka ɗaya ba. Fa in sajada ma'ahu batalat salatuhu, in ko ya saki yayi sujjada tare da liman bayan bai samu raka'a ko ɗaya ba, sallarsa ta ɓaci. Malam ya ce wa amma idza adraka ma'al jama'a raka'atan kamilatan aw akthara, amma idan ya samu raka'a guda tare da jama'a, raka'a ɗaya ce ko kuma mafi yawan haka, shikenan in hasaba alaihi hukumul jama'a, lalle hukuncin da yake kan wannan taron mutanen hima ya hau kansa. Wa yalzimuhu hina izin sahawul imami mutlaqan, saboda haka wannan mantuwar ta liman a wani lokaci hima ta tabbata a kansa, shi ma da hi za a yi. Malam ya ce falidhalika idza tarattaba ala imamihi sujudun qabliyun tabi'uhu fihi wa sajada ma'ahu. Yace saboda haka idan dai sujjada ta tabbata da hi da limaminsa zai yi sujjada qabali, to kawai ya bihi su yi tare. Warwiya na Abi Hurairah radiyallahu anhu Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza ji'tum ila salati wa nahnu sujudun fasjudu wa la ta'udduha shay'an. Hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka zo kuka same mu muna sallah, mun yi ruku'u mun dago har mun je sujada, to idan ka zo ka tarar an yi sujada, kar ka ce a'a ai wannan sallar ni ban samu ko raka'a ɗaya ba, kar ka tsaya kai ga sake ki tsaye. Mutane suna wannan gangancin. Kawai mutum wai idan ya zo tarar ai an yi riga an dago daga ruku'u, wai sai tsaya gandandan a tsaye, mutane sun yi sujada, kai kuma ka zama dan uwan shedan ka tsaya a tsaye, to haramun ne hakan. Annabi ya ce daga ka zo ka tarar mutane su ma sun yi sujadar, kai ma ka bi su kai sujadar, amma wala ta'udduha shay'an, kar ka ƙirga ta a cikin komai na raka'a. Karka ce tunda ka samu sujada guda biyu ka ƙirga ta a cikin wannan raka'ar da aka yi, a'a ba ta zama raka'a ba tunda baka samu ruku'u ba. Wa man adraka ruku'a, annabi ya ce dukkan ko wanda ya riski ruku'u faqad adraka sala, ya riski sallah. Duk wanda ya samu ruku'u ya riski sallah. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala laysa ala man khalfa al-imami sahawun fa in saha al-imam fa alayhi wa ala man khalfahu. Wannan hadisin mun karanta shi wancan satin, cewa babu rafkanuwa akan wanda yake bin liman. In liman yayi to shikenan tana kansa da kuma wanda yake ja, ma'ana shi kadai zai yi wannan ƙabalin su kuma su bihi ko ba'adi. Amma kai dan kana bin liman kai rafkanuwa, ba za ka yi komai ba, ai tare ka shiga rububi. Mala ya ce wa amma idza tarattaba ala imamihi sujudun ba'diyun lil muqtada, ce amma idan wato sujjada ba da ta tabbata akan liman a karan kansa, Mala ya ce fala yasjudu ma'ahu, ba zai yi sujjada tare da shi ba. Me zai yi? Bal yu'akhiruhu ila tamami salatihi huwa, sai ya je ya cika wannan sallar tasa da ake yi. Summa yasjudu ba'da salami, sannan kuma sai ya sujjada bayan ya yi sallama, nadhira ma fa'alahu Imam, saboda ganin abin da liman ya aikata. A ya riga ya samu raka'a tare da shi, amma da ya tahi yake cikowa sai ga su liman suna yin ba'adi, to shi ma idan ya sallama sai ya wannan ba'adin saboda abin da idan sai ya gane masa. Fa in khalafa, in ku ya saba, wa sajada ma'ahu al-ba'diyu, yayi sujada ba'di tare da liman, batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Li idkhalihi fiha ma laysa minha, saboda ya higar da abin da ba cikin ta. Illa idza fa'alahu an sahawin, sai dai idan ya aikata hakan ne bisa mantuwa, fayujbaru bi sujudin ba'di, to wannan sujada ba da za ta iya goge wannan. Li hadisi Zul Yadaini sabiq, idan muka dubi hadisin Zul Yadaini wanda ya gabata ɗin nan, wa hadisu sujudihi ba'adi alaihi salatu wassalam, da kuma hadisin da annabi aka tabbatar ya sujada ba'adi ba'da qiyamihi ila khamisa, bayan ya tahi zuwa sallah a raka'a ta biyar, kama rawahu al-Bukhari wa Muslim, kaman yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, mun karanta shi a baya. Malam ya ce wa amma sahawul ma'amumi halatal qada'i ba'da salamil Imam, ya ce amma mamu ya rafkanuwa bayan ya tahi yana cikowa sallah bayan liman ya sallama, ya ce fakal munfaridil musalli wahdahu, to wannan sallar ɗaya take hukuncinta da wanda ke yi kadai. La ya hamilu anhu al-imamu hadha sahawa, wannan mantuwar da ya bayan yana cikowa raka'a, to liman ba zai ɗauke ta ba dan liman ya sallame. Saboda me? Li'in qita'i qudwati mujarradi salamihi, saboda an yanke asalin gundudin sallar saboda wannan sallama da liman yayi. Wa idza tarattaba 'ala al-ma'mumi sujudun ba'diyyun min jihati imamihi, ya ce amma idan ya tabbatu ga sujjada ba da ta tabbata ta ɓangaren liman, To wasa baka anna hukumahu fihi ta'khiruhu ila ma ba'ada salamihi. To wannan abin da zai yi, sai ya bari ya jirkinta wannan sujjada ta ba'adin wacce liman yayi, in ya ciko, in ya gama sallarsa da ya ciko, sai ya rama hima wannan ba'adi din, ya sallama hima ya ba'adi. Malam ya ce wattafaqa annahu hala qada'ihi tarattaba alaihi sujudun qabli. Yace sannan kuma an yi ittifaki cewa duk lokacin da ƙabali ta kama hito a wannan cikowar kuma a nan zai yi ƙabalin tasa. Tarattabat alaihi sujudun qabali, a lokacin da wannan sujada ƙabali ta kama shi ya tashi cikowa, to lalle a wannan lokacin da yake cikowar kafin ya sallama shi ma zai yi. Malam ya ce ajza'ahu hadha, abin da ake nufi shine kai ne limamin ka ba'adi ta kama shi, kai kuma ƙabali ta kama ka. Yayin da kake bin liman a wannan sauran sallolin, hi yana da ba'ada a kansa da hi da mamu. Kai kuma yayin da ka tahi zaka ci ko sallah, ƙabali ta kama ka. To hi ne aka ce ajaza'atuhu ko ajaza'ahu hadha alqabali, wannan ƙabalin da zai yi mamu, to ta isar masa in yi sallama ba sai ya sake wannan ba'adin da su liman suka yi ba. Malam ya ce wana ba'anil ba'adi, wannan ƙabalin ɗin ta na'ibanci wannan ba'adin, ta wakilci ta kenan. Na'am, mu je karatu ko? Mu tafi karatu ko mun ruɗe. Malam ya ce wa man nasiyar ruku'a wa tadhakkarahu fi sujudi, wanda ya manta ruku'u sai ya tuna yana cikin sujada, raja'a qa'iman, to ya tahi ya dawo ya tsaya. Wa yustahabbu lahu an yu'ida shay'an min al-qira'a, mustahabbi ne ma a gare shi ya dan sake wani abu na karatu. Summa yarka'a, sannan ya ruku'unsa, wa yasjuda, ya sujjada ba'da salami, bayan ya sallama, sujjada ba'di. Malam ya ce wa man nasiya sajadatan wahida, wanda ya manta sujjada ƙwaya ɗaya, wa tadhakkaraha ba'da al-qiyami, ya sai ya tuna ta bayan ya miƙe tsaye, raja'a jalisan wa sajada, sai ya koma ya zauna ya sujjada. Illa an yakuna qad jalasa qabla al-qiyami, sai dai in ya kasance dama can ya riga yayi zama kafin wannan tsayuwar, sai da ya zaman tahiya, to fala yu'id al-julusa, to bai sake wannan zama ba. Wa man nasiya sajadataini, wanda ko ya manta sujjada guda biyu har ya miƙe, to kharra sajidan, ya koma ya sujjada, walam yajlis, kada ya zauna. Wa yasjudu fi jami'i dhalika ba'da salami, sai ya sujjada akan waɗannan duk gaba ɗaya ba'adi. Mala ya ce ya'ani anna man tadhakkara ruku'a, abin da ake nufi a nan shine duk wanda ya tuna da ruku'u wa huwa sajidun, alhalin yana cikin sujjada ne, to yarji'u qa'iman alal mashhur, a bisa abin da yafi shahara shine ya tahi tsaye. Wa yustahabbu lahu an yaqra'a qabla ruku'u istinanan, ya ce to mustahabbi ne a gare shi yayi karatu kafin yayi ruku'un nan a taƙaice. Summa yanhatta ila ruku'ul mansiyu, sannan kuma sai ya tafi ya zuwa wannan ruku'i nasa da ya manta. Li'anna raka'a, domin ita yi ruku'u, a ya ce li'anna raka'ata, domin ita raka'a ta sallah, lirrukuni maqsudatun, in dai da rukuni, to wannan rukunin nata shine tabbatuwarta. Summa yutabi'u wa yakunu sujuduhu lis-sahwi ba'diyan, sannan zai bibiyi hakan ya zamto sujjadarsa ba'da za ta kasance liziyadati allati waqa'at minhu, saboda ƙarin da ya afku a kansa. Ala qa'idati hadith dhil yadaini, in muka ɗauki ƙa'idar hadisin dhil yadaini wa hadisi qiyamihi alaihi salatu wassalam ila khamisa, da hadisin nan da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a raka'a ta biyar.
Wa ya ce wa anna man tazakkara sujuda ba'da al-qiyami, ya ce amma shi kuma ɓangaren wanda ya tuna da sujjada bayan ya miƙe tsaye, to ya ce raja'a jalisan, sai ya dawo ya zauna, wa sajadahu in lam yakun qad jalasa ba'da sajada, sai ya wannan sajadar in dai ya san dama bai zauna ba bayan wannan sujjadar, sajadatul ula kenan, qabala al-qiyami, kafin ya miƙe din in bai wani zaman ba, to sai ya dawo ya zauna ya sujjadar. Wa kaza man nasiya sajadataini, haka duk wanda ya manta sujada guda biyu, in haqqa lahuma inda tazakkurihi qa'iman, lalle ya sauri yayi su yayin da ya tuna yana tsaye, ya sauri ya dawo ya sunkuya yayi. Wala yajlis qablahuma, kada ya zauna kafin yayi su. Wa sajada fi halataini ba'da salami li ziyadati ala qa'idati hadisi Zulyadaini, ya ce kuma bayan ya kammala hakan zai yi sujjada guda biyu ba'adi a bisa wannan ƙa'idar ta hadisin Zulyadaini dai, da kuma hadisin da ya maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaro raka'a ta biyar. Malam ya ce haza idza tazakkara sajada aw sajadataini qabla aqd raka'atil muwaliya. Yace wannan duk yana faruwa ne idan mutum ya manta ya tuna sujjadar ko sujjada guda biyu kafin ya ƙulla raka'a ta gaba. Wa amma idza kana ba'da aqduha, idan ko ya kasance sai da bayan ya ƙulla ta ne, ya ce to fa qala fihi rahimahullah, malam mai Ahalari Allah ya masa rahama yayi magana akan ta. Mu tafi? Hmm? Na? Karatun akwai abin nan, akwai takwakiya a ciki. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu bibiyo nan ɗin ma, a bibiye shi gaskiya sama da sau da ƙafa. To in Allah da sai mu tashi a maganar da aka yi idan mutum ya riga ya idan har ka riga ka ƙulla raka'a. In har an riga an ƙulla raka'ar to zai yi magana a kanta. Eh. To Ubangiji Allah ya datar da mu cikin abin da muka faɗa na daidai, wanda yake na kuskure kuma Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة.